Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, iyayen gidana, iyayen gidana a siyasa, iyayen gidana da su guje ni a siyasa, da masu sona da marasa sona, abokaina matasa 'yan siyasa, assalamu alaikum. Da Allah, magana da nake so in yi a gurguje ba wata magana ba ce wadda ta wuce abin ya fara yawa a jihar Katsina. Maganganun banza da na wofi sun fara yawa a jihar Katsina. Jama'a, I'm sorry to say, na ce maganganun banza da wofi sun fara yawa a jihar Katsina. Abin da nake nufi shine, maimakon a san yadda za a yi, ku zo a haɗa kai da ku 'yan siyasa da 'yan adawa da gwamnati da sarakai da malamai da masu arziki da 'yan kasuwa, ku zo a haɗa kai a san yadda za a yi a lalabo hanyoyin da za a bi domin magance wannan matsalar. Ba ku ta shiga rediyo da jaridu kuna surutan banza da wofi marasa dalili. Mu ba su muke buƙata ba. Ba fa akan gwamna Dikko Radda aka fara gwamna a jihar Katsina ba. Yaya za ku zo ku tasan mashi? A ce an tasan mai kullum maganar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta baya ta gata daban, ta banda gobe daban. Siyasa ba hauka ba ce wa jama'a. Ku bar mutane ma su ji da abin da ya dame su. Ba jaridu da social media za ku zo ku dinga faɗin abin da ke faruwa a jihar Katsina ba. Ku zo ku taimaka a magance matsalar mana. Ai kuma kowa na da gudunmuwar zai iya bayarwa. Da wannan matsalar ta faru, ba mu taɓa ganin ku kun je jaje ba. Waye daga cikin ku 'yan adawa wanda ya taka ya je jaje? Abin kunya, abin takaici, wai ku zo wata jarida ta kafar sadarwa ko ta jarida wani za ku musu jaje, wanda masifa da bala'i ta afka mawa cikin lungu, cikin daji, yana da lokacin karanta jarida da kake tunanin ka je ka yi magana a jarida? Ko kana tunanin cewa yana da lokacin da zai tsaya ya saurari rediyo cewa ka je ka yi magana a cikin rediyo? Ko kana tunanin yana da lokaci, ko yana da ina ma ya ga network ɗin da zai tsaya ya kalle ka a network ɗin? Mu da ke cikin gari mu ke kallon ka a network, to mu kuma surutun naku ya ishe mu haka nan. Saboda mi ku zo ku ta scandal malam, a zo a ta maganganu, tun ana magana na tsari, tun ana magana na ilimi, tun ana magana na hankali, har an kai an fara fita out of sense. Maganganu har sun fara fita out of point. So shashanci ne da sakarci mutum ya je bala'i da masifa ta faru da shi a lungu, ka zo a jarida kana magana, wai kana mai jaje a jarida. Ka kasa zuwa ka je ka mai jaje a lungun garin inda garin ya shafe shi, inda abin ya shafe shi. Ka kasa kai mai taimakon masara kwara ɗaya, ka kasa kai mai ƙwaya gero kwara ɗaya taimako, ka kasa kai mai naira 5, 10, 20, 50, 100, 200, 500 ko naira 1000. Ka kasa kai mashi. Amma kana nan ka zage kana ta ihu ka social media, ka zo da kana ta ihu, kun zo da kuna ta ihu akan jaridu. So da Allah dan Annabi, look, mu gaya maka mu gaskiya, dan Allah dan Annabi. Inda adawar kuke so ku yi wanda zan mutane za su ma yadda da ku, ku haɗa abinci, kuna da kuɗi, ku sai kayan abinci, ku sai magunguna, ku je ku taimaka ma mutanen nan. Ku zo ku samu gwamnatin nan, ai bakin ku za ta yi ba. Ai duk ya ku ya ku ne. Akwai wanda bai san wani ba tsakanin ku da gwamna? Akwai wanda bai san wani ba tsakanin ku da gwamna? Akwai bakon wani cikin ku tsakanin ku da gwamna? Yaya mu ƙanana za ku zo ku dinga mai da mu shashashu? Mu ƙanana za ku zo ku dinga mai da mu mahaukata, mu san abin da muke yi ba. To mu ma kanmu a waye yake, mun san tare kuke, mun san aminan juna ne ku, mun san abokan juna ne. Siyasa ce, shi Allah ya ba shi mulki, ko kuma kuna so ku kwaci mulki. That's all. That's all. Shi Allah ya ba shi mulki, ko kuma kuna so ku kwaci mulki. So mai ku zo ku yi abin da ya kamata ku yi, ku zo ku bige da shasharci da shirme. Na rantse da girman Allah, akwai 'yan siyasar da ke ciki APC mutanen kirki ne, akwai kuma mutanen banza a cikin APC, akwai masu alkhairi a cikin APC, akwai marowata na bala'i, kankamo kankamin na makoko. Haka akwai su a PDP. Very soon mun ji irin ƙoƙarin da Yakubu Lado ya yi, ya biya ma ɗalibai makarantu, registration makarantu university sama da mutum, sama da yaro 100 da wani abu, wai sama da yaro 900, kusan yaro 1000.
Kusan yaro 1,000 Yakubu Lado ya taimaka mawa. So ya taimaki gwamnati, ya taimaki al'ummar shi, ya rage ma gwamnati wani pressure. So a PDP akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Haka a ADC, jam'iyyar haɗakan, na rantse da Allah ba za mu bi ku buya bu ba. Wallahi tallahi ba za mu bi ku buya bu ba. Akwai mutanen kirki cikin ADC, akwai mutanen banza, akwai gayyan na ayyaro a cikin gayyan tsiya a cikin ADC. Akwai mutanen da muka bi su a siyasa a baya, na rantse da girman Allah, duk idan an gama siyasa suka je suka ƙyale mu, sun ƙyale mu kenan, sai bayan shekara 4 za su sake dawowa cikin mu. Amma da su da iyalinsu sun kwashe iyalinsu suna America, wasu London, wasu Germany, wasu Saudi Arabia. Muna cikin cin gubar bala'i, ko kiran kuma kawai ba ku ɗauka, kuma iyayen gidanmu ne ku, ko ƙarya muke muku ne? Amma alhaji, ku zo ku ta surutu useless, ku ta shirman banza da wofi. Mu shawarar da muke badawa, ku zo, gwamnan nan naku ne, aminin ku ne, dan uwanku ne, abokin ku ne, mu yaran ku ne. Da mu da bayin Allah wanda masifun nan suke shafuwar su, dukkan mu naku ne. Ku taimake mu don girman Allah, ku zo ku shawara a gano hanyar da za a lalubo ta magance matsalar tsaro. Ba magana ba ce ta ku koma gefe kuna ta huro wuta, kuna ruɗa kawunan shashashu, don ba kan kowa kuke iya ruɗa ba sai shashasha. So na sa wannan rigar ne, na rantse da girman Allah, a APC akwai mutanen da ban son su ko kaɗan. A APC akwai mutanen da ba ruwana da su, saboda duk mutumin da Allah ya ba dama bai taimakon mutane, ni ba ruwana da shi. Duk mutumin da Allah ya ba dama bai taimakon al'ummar sa, wallahi ni babu ruwana da shi. Baka da wuta, baka da aljanna. Taimakon siyasa a nan duniya ake yin shi, ana ake barin shi. A lahira kowa ta kansa yake yi. So ku zo ku taimaki al'umma a masifa ta shafe su. Ku zo ku sai abinci da magunguna ku kai masu. Ku je inda suke ku jajanta masu, kamar yadda mai girma gwamna ya yi. Ya je ya taka, ya masu jaje, ya ba su kuɗi, ya ba su abinci. To ba kuɗi da abincin ba ne ba, alal aƙalli sun gaya mai kokensu. Sannu ba ta warkar da ciwo, amma tana da daɗi. Sannu ba ta warkar da ciwo, amma tana da daɗi. Magana mai daɗi ma sadaka ce, in ji manzon Allah. So mai girma gwamna ya taka, ya je ya jajanta ma mutanen nan, ya ba su magana mai daɗi, kuma sun gamsu. Duk har ya taho babu wanda ya Allah wadai da shi. Amma kana nan kana shan AC cikin matanka, ka kafa kyamara kana zagin shi. Kai ma Allah na iya jarabtar ka, Allah ya baka mulki, kuma Allah ya jarabe ka da wannan irin masifar kowar tafi wannan, wa iyazu billahi, wanda ba ma fata, saboda al'ummar mu take shafa, mu ne take shafa. Ku da ke saman ba ta shafar ku. Muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lafiya a jihar Katsina. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a jihar Katsina. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi da zaman lafiya a jihar Katsina. Mai girma gwamna, dan girman Allah, mun ga ƙoƙarin da kai jiya Talata. Ka ɗauki sarakai, malamai, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, ku je ku ƙara kai kukan ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya kan matsalar tsaro da ta shafi jihar Katsina, ta addabi jihar Katsina. Kuma muna roƙon Allah ya sa zuwan ya haifar da ɗa mai ido. Ya Ubangiji Allah, ka sa wannan zuwa da kuka yi, Allah ka kawo sakamako da gaugawa. Wallahi tallahi, ni mai girma gwamna tausayi kake bani. Wallahi ni tausayi kake bani. Yadda ka kasa zaune, ka kasa tsaye akan bayin Allah, ƴaƴanka da jikokinka da ƙannanka da ke cikin jihar Katsina da kake mulka, kana bakin iyayenka, Ubangiji ya kama maka. Ubangiji ya kama maka, babu wani da zai zo ruɗe mu. Kana abin kirki, za mu ce kai abin kirki, Your Excellency. Idan ba kai ba, za mu ce ba kai ba. Amma yaranka ka gaya musu dinga taimakon mutane, saboda su suke ja maka kan, su suke ja maka zagi, Your Excellency. Idan baki ya ci, dole ido ya kunya, Your Excellency. Idan baki ya ci, dole ido ya kunya, Your Excellency. Amma ka taimaki mutane, duk wanda aka raba cewa yake baka taimakon shi. Wayan mun ga yadda aka yi siyasar, mun ga yadda suka shigo, ba su da riguna masu kyau, yanzu sun yi riguna, sun yi motoci, sun yi gidaje. Amma kuma cewa suke ba su samu tare da kai. Ina suke samun wa'annan kuɗin, Your Excellency? Ya kamata ka shiga kai tankaɗa da rairaya, kamar yadda Bala Abu Musawa uban gida na ya faɗa. Ai tankaɗe, ai rairaya cikin wanda aka ba mukami. Dan akwai mutanen banza, akwai waɗanda ba su da wata rana, ba su da wani amfani a siyasance, ba su iya taimakon kowa ko da da yalo ko ɗata.
Rabiu Emir shi ne sunana, mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.